Dalilin wannan taron musamman shine a nemi haɗin kai tsakanin ma'aikatu ko department na ƙananan hukumomi don a ƙara ƙarfin kuɗin shiga a ƙananan hukumomi. Ka san shi kuɗi shine ran aiki. Duk da guda biyun nan in ba su samu ba, da management da resources, to ba inda za a je. To ko kana iya management, in babu resources din za ka achieving, amma ba za ka achieving abin da ya kamata ba. Haka kuma inda resources, in ba management ba za ka ga result ba. So duk abin da za a yi don a jawo hankalin mutane su samu su ƙara improving kuɗin shiga na gwamnati, abu ne ka san mai mahimmanci, saboda hanyar samun kuɗin wani lokaci inda aka saba na da ƙara siririn cewa take. To amma mu kuma a cikin gida, in muka zauna muka yi tunani sosai, muka bi dokokinmu, za a ga an samu ci gaba, an samu kuma abin da ake buƙata. Sa'an nan kuma gwamnati a gwamnatance, musamman ƙananan hukumomi da muke magana a kansu yanzu, dole ne, ba dole kawai haraji za su tsaya a kai ba. Wani lokaci ya kamata a yi innovating wasu abubuwa, musamman a hanyar technology, a samu don kuɗin shiga ya ƙara ƙaruwa. Ƙarfin kuɗin shiga a jihar Bauchi, in ka duba tun daga shigowar wannan gwamnati zuwa yanzu, daga ni ba authority man da zan iya faɗan ga nawa ake amna, amma na san ya fi batun ninkawa, dan ina jin ana batun tsakanin daga miliyan 500 ne abu ya koma wajen biliyan 2. To ai kaga ai ninkawa ya kai wajen kashi 4, ai dole abin. Amma akwai still akwai ƙofar da za a iya sake karawa a improving, saboda in ya komo baya kuma matsala za a samu. So dole a yi ta jinjirin mutane su ƙara ƙaimi don a sami ƙaruwa.
Eh to, ka san shi a revenue ko kuɗin shiga, a koyaushe ana so a samu ƙari. Ana yin duk ƙoƙarin da ya kamata a yi. To amma ka san ita gwamnati kullum tana so ta samu, akwai wuraren da an bar su ba a karɓan kuɗaɗen nan. So muna so mu buɗe musu wannan hanyoyin su fahimta yadda kuma za su ƙoƙari su karɓi wa'annan kuɗaɗen shiga, yadda gwamnati za ta samu dama ta ci gaba da ayyuka na alheri da take yi.
Daga ƙarshe, kamar su waɗanda kuka ba wannan horo, me kuke sa ran za su yi sun koma?
To a ƙarshe shine muna tsammanin cewa za a samu wato shugabanni wadda suka san ayyukansu, wadda kuma za su bibiyi ayyukan nan su tabbatar cewa an yi shi. Sannan kuma ya zama na cewa ita kanta jihar ta samu sauƙi wajen gudanar da ayyukanta, musamman shi mai girma gwamna, yadda zai samu ya gudanar da ayyukansa, ya samu cimma burinsa na canza jihar Bauchi, wanda mun san abin da ya kawo shi kenan, abin da yake kenan, kuma zai ci gaba da wannan. Mun ɗauko daraktoci wajen kashi uku. Akwai darakta na shi ɓangaren aikin gona, akwai darakta na ayyuka, akwai kuma shi darakta na wato kuɗaɗen shiga na ƙananan hukumomi. Sai kuma na hudunsu muka ɗauko shi ma a shi abinan HOA, Head of Administrations, wato shugaban gudanar da mulki na kowace ƙaramar hukuma. So abin da ya sa muka ɗebo wayannan mutane shine muna da matsaloli abin da ya shafi gandun daji da ake shiga, ake ta sara, ake ta abubuwa ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma ga yadda shi yanayi ya canza na duniya baki ɗaya, ba wai jihar Bauchi kawai ba. To muna so mu ga ya za mu tallafa wa wayannan su daraktoci yadda za su bunƙasa aikinsu, kuma ya zama na cewa an samu sauƙin wayannan matsaloli da wato yanayinmu yake fuskanta a wannan jiha.
To, irin wannan taro dai a Bauchi State ba wani abu ne baƙo ba, tunda wannan gwamnati ta zo, ma'aikata jiha da kuma ƙananan hukumomi ana ba su training akai-akai saboda inganta ayyukansu na yau da kullum. Wannan al'ada ce ta wannan gwamnati, kuma alhamdulillahi ma'aikata suna jin daɗin irin wannan al'amari da ake ba su training akai-akai, kuma ana samun nasara na abun da gwamnati take nufi. Dama shine ta ga cewar ma'aikata sun yi acquiring training, kuma wannan shi zai sa a samu productivity a aiki, Kuma productivity shine yake sa gwamnati ta samu nasara, a samu ci gaba. So wannan gaskiya abun alfahari ne. Muna godiya ma mai girma gwamna da yake ba da haɗin kai a irin waɗannan abubuwa. Muna kuma godiya ma shi shugaban commission na Local Government Service Commission, hakimin Jama'are, saboda irin ƙwazonsa da ƙoƙarinsa na nemo dama daga gurin mai girma gwamna a dinga bai ma'aikatan local government training akai-akai.